Tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Rabbana ka bani basira domin Imam Rida Maulana, ka taimake ni in baje kolin yabin Imam Rida Maulana. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Dan kwanne na yi ruwan kafiya in shimfiɗa ta ba.
Assalamu alaikum, Awwal Sani Nuguru. Ina godiya sosai. Mujahid Gombe, barka da halartowa. Salisu Sufi Al'ansari, na gode.
Aljanna kowa ya bi ku an mai fata. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na shekarar da ta ƙaura. Duk zamani akwai sawunku, tilas a bi ku domin tsira. Kowa ya bi ku baya siyata, jirgin Nuhu tudun na tsira. Nai sallama ina kai caffa, a gun Imamu zan kai ƙara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Munafukan ku sun mun illa, sun mun kazau, su na yi min Ya Rabbana ka yi min sabe su don inda ke da ɗanin ƙarfi.
Musa Isa, wa alaikum salam.
Bataliyar su kaf na shaida, ilahu ka ɗara su da ƙarfi. Gaskiyar akwai ta da ɗaci, na gayi ta na yi musu zafi. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Mai gaskiya idan ka santa, gaya mana ka ko bai so ba. Cikin batutuwansu na sharri, wai kwangila nake ba wai ba. Ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garan ashan kushe ba. Take gare ni shi'ar London ba zai da baibayi a garin ba. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. A harsunan suna sha suka, sun keta dukkanin alfarma. Dan na kafe akan tawaye ga masu kin mijin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifinki, san ba a san ki sai kin girma. Domin isar Imam Aliyu na zo ki dankamin alfarma. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Jirgin da ke fitan al'umma ko igiyar ruwa na ƙarfi, ya ɗan Imamu Musa Kazim, ka agaje ni na sha zafi. Tauraruwar gidan annabta, ku ne ka shirya duk ruɗaɗɗe. A duniyar gaba ta makarku, inuwar gidan ku ce mai faɗi. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 12, miladiya 2024. Muka haɗe zama na 55 a jerin majalis ɗinmu na shirin tambaya da ansa. Ya ‘yan uwana masu mutunci, ina ma kaina murna, ina taya ku murna da Allah ya gwada muna wannan lokaci, muka halarto a daidai lokacin wanda muke gabatar da wannan fili na tambaya da ansa. A koyaushe kafin in shiga wannan filin mai tarin haɗari, nikan tunatar da kaina da ‘yan uwana faɗan shugaban muminai Asadullahi Al-Ghalib, Haidarul Karrar, Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi, da yake cewa ga wani da zai mai tambaya, ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya na ta'annuti, na wahalarwa. Ya ce domin jahilin da ka tambaya domin ya sani ya yi kama da malami, malamin da ka tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Abin fahimta ga wannan maganan Imamu Ali alaihi salamu a filin tambaya da ansa, jahili yana iya yi kama da malami saboda irin nau'in tambayansa. Haka kuma malami yana iya kama da jahili daga irin nau'in tambayansa. Allah ya kare ni ya kare ku daga sifantuwa da sifofin jahilai a wannan fage da waninsa. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa, yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya san me aka tambaye shi, kuma alama ne na jahili bijire ma amsa kamin ya san menene ake so a nusan da shi. A'immatul athhar salamullahi alaihim suna gwada muna cewa haɗari ga irin wannan fili na tambaya da ansa, akwai yiwuwar malami ya yi kama da jahili, kuma akwai yiwuwar jahili ya yi kama da malami. Allah ya hana mu ya kare mu daga aiki irin na jahilci. Ya ‘yan uwana masu mutunci, wannan filin a yau, wannan zama shine na 55 wanda muke yi don ranar Lahadi. Sannan an sani buɗaɗɗen maudu'i ne, ba wai muna haddadewa cewa iya abu kaza ake tambaya ba. Layi ne buɗaɗɗe ga duk abin da ke da sila da addinin Musulunci. Mun fi karɓan abin da yake shubaha na marayun iyalan gidan manzon Allah, ko neman ƙarin bayani a wani mauƙif namu, ko naƙadin wani mauƙif ɗinmu, ko buɗe muhawara da mu kai tsaye. Amma ɗan uwana mai mutunci, a sanda ka zamo baƙonmu a wannan fili, muna nema gare ka ya zama ka kiyaye adabin tambaya da adabi irin na muhawara in muhawara za ka yi, ko naƙadi idan naƙadi za ka yi. Gar ka sauka kan layi ka zo da su'ul adab ga irin waɗannan ababuwa da na zana. A ɗabi'a na ina yin radd bil misil. In ka sauka layi, ni ma wani bi nikan sauka layi. Manta da saɓanin aƙida na da kai, ko kuma saɓani na siyasa da kai, ko wani abu daban. Mu tsaya mu yi abin da zai amfane mu, ya ɗan uwana mai mutunci.
Ina ji kaman Shehu Royal ko Malam Sirajo Doro insha Allah za su kafe wannan nomba sananna wadda ita ce ake kira akan WhatsApp. Kuma mun faɗa muna an san kira ne wanda ya zo a sautiya ba bidiyo ba, wanda ya aje wannan namba wadda za a kafe ta mai alaman ƙari 227, sai ka sa 88 50 50 40, namban ya ƙare. Saboda haka da inayan Allah za mu buɗe layi kamar yadda muka saba. Kuma ‘yan uwana, duk wanda ya kira ba a ɗaga ba, ba an ƙi a ɗaga ba ne. A ɗabi'a layi guda muke buɗewa domin ni kaɗai ke gudanar da shirin. Saboda kauce ma ruɗu, ya zama wannan kira ana ansawa ko ana bayani akai wani kira ya shigo, sai muka zaɓi barin layi ɗaya. To a lokacin da muke tare da wani akan layi ba ma iya ɗaukan ka. Da haka idan ka ji ba a ɗauke ka ba, ba a ɗauke ka ba ne, wani ya riga ka ne. Wabillahi tawfiq. Saboda haka ina sa ran insha Allah yau layin ya buɗu insha Allah. Na'am. Salamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Hamza Ahmad daga Neja Minna.
Malam Hamza Ahmad daga Neja.
Shi akwai abin da na ga ya ɗan faru a wancan satin da ya fita.
Na'am, meye shi?
Na ga ka yi magana kamar akan waƙi'an abin da faru tsakanin Sayyida Fatima alayhi salam da su Khalifa Umar da bayanin da shi Sheikh Abdul Basit ya yi.
Ai ba wannan sati ba ne, ya kai sati 2 in ban yi kuskure ba.
Yawwa, to wayana da yake ya samu matsala, na zo na ga fusin ɗin maganan ka ne haka, to shine na ce bari in ɗan tambaya a mun ƙarin jawabi a kai.
Ina jin ka.
Na'am, so kaman akwai wani program da na ga an yi a na kalla shi shafin Sarki Zaki, akwai wani malami a nan Najeriya, shi ma kuma yana mazhabin Shi'a ne. To sai na ga yana bayanin cewa wannan maganan duka da balle ƙirjin Sayyida Fatima da abubuwa da aka yi a Shi'a ɗin ma
A Shi'a ɗin me?
Sai ya ce a Shi'a ɗin ma saɓani ne ake yi, shi amma suna da saɓani akan wannan.
Alhaji kan malam, wannan karatu ne da na yi bayani kansa medo ne ka yi. Kuma mun faɗa cewa waɗannan mas'aloli, na farko dai abin da ni tarkizi kai na shi ne na tabbatar da maganan nan shi Mashek Abdulbasir ba shi ne ya fara ta ba, bahasin ba nashi ba ne, na tabbatar da wannan, ka ji ni da kyau. Kuma na faɗa cewa Fadalullah ya zo da irin wannan hauragiya. Bayan Fadalullah ya zo da wannan hauragiya, a Kamalul Haidar yana da wannan ruɗu. Abin da ya kamata ku sani, a cikin Shi'an akwai waɗanda ke da rawani da riga kawai na 'yan Shi'a, ahli sunna ne. Irin su Kamalul Haidari ɓata aƙida ne suke yi. Irin su Fadalullah munharifai ne. Mu ba mu itibari irin waɗannan munharifai a matsayin jagororin aƙidan ko masu magana da aƙidan mu. Wa'annan da ka je ko ni ban san wane ne kake cewa ba, amma ko ma waye, gaya abin da yake so ya tabbatar 'yan takaribi ne. Rashin lahiya da alloban da ya zo a cikin duniyar Shi'a shine mas'alar wahada da takaribi. Ɗan wahada bai da aƙida, ɗan takaribi bai da aƙida. Kullum abin da yake so mi zai yi ya yi daidai da ra'ayin basalafi ko ɗan ɗariƙa. Idan ya san wannan mas'ala ta aƙida ta za ta taɓa ɗan ɗariƙa, bai buƙatar ta. To haka in kana son yin addini, kana son riƙon aƙida, gar ka kalli ɗan wahada, ba aƙida ta damai ba, ɗan siyasa ne. Kar ka kalli ɗan takaribi, bai damu da aƙida ba, ɗan siyasa ne. Da haka mu dawo a cikin littattafai da turas na duniyan Shi'a, menene muka tafi a kai? Shine jamhurin Shi'a sun tafi akan cewa Umar bin al-Khattab ya karya a wazan Fatima Zahara, to ba a itibari da wanda ashaz.
Na'am. So daman abin da yasa na yi wannan bayani din saboda muke da itikadar da shi akai kenan.
Ban ji ba?
So kuma na ce a kusan abin da yasa na yi wannan magana din. Dama shi ma na ga kaman yana amsa su.
Shi'a ne, sai na ga yayi wannan magana. Kuma abin da sai nake ganin abin da ya kamata yi, ya tabbatar da hujjoji da gamsassu, sai ke nuna cewa eh, Shi'a ɗin ma kaza kaza ne haka. To amma kaga alhamdulillah yanzu wannan bayani da Allah
Muna nan da su, muna fama da su a duniya Hausa a yau. Zaka gansu da rawunna da shiri, kama in ka kalle su zaka gansu 'yan Shi'a ne, amma fikira irin ta 'yan salafiya ce, ba bambanci. Saboda haka babu wa'annan ba mu'tabirai bane. Abinda muke la'akari da shi shine jamhuri din Shi'a, wanda ya fita shaz kuma ai babu magana a kansa. Saboda kuma na faɗa cewa Fadalullah tun bai mutu ba, tun bai halaka ba, haka yake ya fara irin wannan, kuma an yi hayaniya da shi sosai, an yi rubuce-rubuce a kansa akan wa'annan ra'ayoyin nashi. A baya-baya Kamalul Haidar yana da irin wa'annan abubuwa. Saboda haka ba wai su ɗaya ne ba, wannan ababuwa ne wanda ana iya samu, amma masu yin wa'annan suna da wasu manuhohinsu na wahada da takaribi, suna son su daɗaɗa ma 'yan salafiya rai, su daɗaɗa ma 'yan ɗariƙa rai. Wannan mas'ala tana kawo zafi da rigima, a kawar da ita a zamna lahiya. In jiwa aƙida ta ka ce bale ka zo ka mana hawan ƙawara da ita dan ka zauna lahiya ɗan salafiya, ka zamba salafin. Abinda muke ce ma duk ɗan takaribi in ya cika, duk ɗan wahada in ya cika ɗan wahada, ya koma ba salafi ko ɗan ɗariƙa, ya bar shi an cin wa ya saka? Ana yin addini neman yadda wasu ne. Ka ce addinin ka, aƙidar ka, wai dole sai ta zama ta saba ma al-muhalif ba. Wannan addini ne? To wannan siyasan ce ta banza suke kawo mana a cikin aƙidan mu, ba ma karɓanta. Alhaji Kamala. Eh, tunda ba a jayo ka da ƙarfi ba, in ka ji ta yi ma tsauri ka ta hekka. Wa ya jayo ka ta ziga Shi'a? Idan ka san za a yi rigima, in ka ce Umar ya karya a wazan Fatima za ta hekka ka bar Shi'an, wa ya saka? To saboda wannan munafuci ne malam a aƙida, ba mu karɓan sa. Ina godiya sosai.
Insha Allah.
To na gode sosai Maulana. Shukran. Na'am. Saka yayin uwana masu mutunci, duk wanda yake itikadi da shi'anci ko yake so ya shi'anci tatacce, wanda yake nesa ga wargin 'yan siyasa, to ya bar kula da wai ra'ayin dan wahada ko dan takaribi. Wannan ba su damu da aƙida ba, halakakku ne su. Kawai abin da suke so su yi, su burge ahli sunna, su burge basalafe, su roshe aƙida su dan samun kusaci da mazhabobi na bata, dan samun kusaci da masu aƙidu na dalala na bata na ahli sunna. Babu wani dalilin da zai sawar ka dinga mudahana, ka dinga tanazul akan mabadi'u ɗin gaskiya, wai dan ka zama na lahiya da basalafi ko dan ka zauna lafiya da ɗan ɗariƙa. Da wani dalili ne? Waye baka wannan dama na kawo canji a addini? Waye baka aƙida? Shi an ko ta wani ce? Shi annan kaya ne na Allah, kaya ne na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, kaya ne na iyalan gidan annabta. Da babu wani gajere ko dogo, ba wani mai bakin rawani ko fari wanda ya isa ya kawo ra'ayi ne a kara. Duk abin da zaka faɗa daidai da kai marja'i ne, dole mu ɗabaka da Ƙur'ani da sunna da ijma'i da hankali. Idan kai fatawa aka san haka, ka tashi daga mujtahidi ka koma mubtadi. Wannan shi ne. Amma ba za a yi kawai kana rawanin Allah zuwa ka faɗi ma mu karɓa da tunda ba ka wuta ba ka aljanna, kuma ba kai muke aqida ba ta ka bace. In ka ka isa ka muna aqida mu karɓa. Wani shi wanda ya tsara muna aqida mu karɓa. Aqida ce da wanda in ba a samu, amma ko yan siyasa na son su zo su kala'u da aqidan mu, su yi wasa da mabadi shi ba ma yarda. Shine mu karɓa. Duk wannan ya rafe da tsiya da ake muna, mu yarda ne mu bi maganar wadansu sun zo da siyasa su mu mu talaka mun ce ba mu san wani abu shahada ba ko ta karibi a aqidan mu saka za mu yi abin mu. Wannan shine itiqadin mu. Saboda haka duk wanda kake ganin suna doje ma irin wannan ƙadiyoyi, suna doje musu ne domin neman yardan salafawa da abin da ya kama da wannan. Nafsu shay duka shine a babu wanda ya kai mu hadda mas'ala ta la'ana da sauransu. Ba wai iya wannan mas'ala bane, ba wannan bane iya kwalba da ta fai a duniyar Shi'a. A ga sunan yanzu suna ta hauka da kuwa da ƙazofa da yarfe da ƙarya akan duk wanda ya bar, wanda bai bar jihar bil bara'a ba.
Duk wanda yanzu ke la'anan Aisha ko Abubakar ko me komi an gaya masa. Alhali a ba wai babu abin ba ne a duniyar Shi'a, ba sa buƙata ne su kai awa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Maulana, salamu alaikum. Wannan kiran naka ya makale. Salamu alaikum. Ka sake gwadawa. Ka sake gwadawa. To saboda haka ya ƴan uwana masu mutunci, tun da na yi waccan magana akan wannan matsala, dama ni ba na yi alƙawarin za ni ci gaba da irin wayannan bayanai ba ne, domin wani abu ne mashahuri, itikadin mu ne, ko wanda zai yarda yadda, wanda ba zai yarda ba kar yarda, bai dame mu ba wannan. Muna da ma'aunan da muke itikadantar abu. In wannan ma'aunin ya cika a gunmu, babu ruwanmu da wani can gehe in ya ce wai ma'aunin bai cika ba, ina ruwanmu? Tunda ba kai ne shi abu ba, kuma sannan ba mizanin ka muke aiki da shi ba. Muna da mizani zaunanne a duniyan Shi'a wanda muke iya da shi muke karɓa ko mu maida. To idan wannan mizanin a gunmu ya cika mun ka karɓa, dan wani ya zaka ya ce ba haka ba ne, ba ma maidawa, domin shi yayi gajere ga ya zama cewa shi ne zai ce mana mu zubar mu zubar ko mu ɗauka mu ɗauka. Wannan shine. Saboda haka mas'ala ce wadda take mashahuriya, amma ba mu ce babu wa'insu suka yi ta shaz ba. Wannan kuma ɗabi'a ce ta kowace al'umma, ɗabi'a ce ta kowace aƙida, ɗabi'a ce ta kowace mazhaba, hali ne irin na ɗan adam. Da yawa za ka samu irin waɗanda duk wanda aka yi itifaki ga wani al'amari, sai wani ya fita shaz, ya fita daban, yana da wani ra'ayinsa wanda shi ɗai ke da irin wannan ra'ayi. To ba abun da za a iya yi da irin waɗannan ra'ayoyi, amma dai dan ka saba ko dan wane ya ce, baya hana ma gaskiya zama gaskiya. Dan wani ya yi kokwanton gaskiya ba zai sa gaskiya ta zama mesa ba ƙarya ba. Kuma dan wani ya dafa ma ƙarya, hakan ba zai sa ita ƙarya ta zama gaskiya ba. Gaskiya tana nan gaskiya ala kulli hali akan dukkanin canji, kuma barna barna ce ga kowane take, ga duk mai dafa ma baya da duk wanda ke mata goyon baya ko ke tallata ta. Saboda haka mas'ala shine abin da ne nake faɗa ko yaushe shine, duk wanda ke so yayi magana akan Shi'a, dan Shi'a ne ko ba dan Shi'a ba, ya shigo a cikin duniyan Shi'a ya hukunta mana aqidan mu. Kar mu samu wani yana so ya yi magana akan aƙidan Shi'a amma ya tafi wajen Shi'a ya ce kuma a nan ne zai hukuntar da aƙidan mu, ba ma karɓa gare ka. Wannan ɗabi'a ne wanda da yawa waɗansu, har da waɗansu 'yan Hausa, za ka ga in suna son su ƙi wani abu a Shi'anci, sai su koma ahli sunna su ce su yaƙe mu da wannan. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Shak, muna lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Malam Musa ne daga Yamai.
Dr. Musa Niyami, ana lafiya?
Alhamdulillah Shak, ya lamura?
Alhamdulillah. Na'am.
Yawa, tambaya ta fari.
Na'am.
Matahi. Matahi in akwai lokacin da ya je gurin da zai sabka, kasarun nashi in ya wuce kwana 10 ne, ai direct sai ya cika sallan shi, haka ne?
Abin da ake nufi, idan za ka yi balaguro, balaguron da kasancewa garin da za ka je ko inda za ka je kwana 10 za ka yi ko abin da ya haura, tun kamin ka zo ka tabbata haka, to da zaran ka sauka a cikin masauki, ƙasar ya ƙare.
Na'am.
Amma in ka san kwana 9 za ka yi, bai cika kwana 10 ba, to a wannan hali in ka zo za ka ci gaba da ƙasaru iya wa'annan kwana 9, ka dawo kuma kana ƙasaru sai ka dawo gida.
To To yanzu
Ka gane? Da ɗan saurara ni, ɗan saurara ni, mai ƙasaru yana iya yin ƙasaru ta wata guda. Ina misali, sanda ka je garin da zaka je ko hidiman da zaka je, ka je ne da zumman zaka yi kwana 8. Kaga in ka zo ƙasaru zaka yi. To kana nan kana jira kwana 8 ya cika, abin da ya kai ka bai yiwu ba, sai aka ƙara maka sati. To za ka ci gaba da wannan ƙasaru ne baka barinta. Kaga kana kai wannan satin, in ka haɗa da wani sati baya, sati 2 ka yi.
Na'am.
Sai kuma ya bayyana gare ka abin nan fa ba zai yiwu ba sai nan da kwana 5. To za ka ci gaba da ƙasar wannan kwana 5. To in ka ankara sadda kuma kai haɗa wancan sati 2 da kwana 5, kaga lissafi yayi abki, ka haura mu kwana 20.
To idan wannan abin har yau bayan kwana 5 bai yiwu ba, an ka ƙara wani lokaci gaba, za ka ci gaba da ƙasaru sai ka kai wannan adadin kwana 30 ko 29. To wannan lokaci buƙatan ta yiwu ko bata yiwu ba, ƙasarunka ya ƙare.
Eh. To, haka ne, haka ne.
Yanzu ka gane? Kenan akwai inda idan ka san kwana 10 ne za ka yi cif, babu ƙasaru da zaran ka zo masauki garin da za ka je. Amma in ka zo da akasin kwana 10, to wannan ƙasarun fa tana iya tsawaita har ta kai wata ɗaya.
Eh, na'am, na'am.
Ka gane?
To, madalla.
Okay.
An gane.
To sai me?
Sosai.
To sai me?
To yanzu abin da nake so, ta yi ce yanzu balaguro ne za a yi, amma in an je nan a yi kwana 5, kwana 4 a ci gaba. To shi wannan shi ma dai ƙasar.
Ma daman wannan tahiyar da kake baka biyo garin ku na aihuwa ba.
Yawwa.
Ka gane? Baka biya garin ku na aihuwa ba. A garin ku na aihuwa, in ka zo garin ku na aihuwa, ko ba nan kake zaune ba, tafiya ta kawo ka a garin, ko ka bi ka wuce ne a daidai nan, baka yin kasaru. Amma in dai balaguro ne na da'ar Allah, ka je can kai kwana 2, da nan ka tashi kai kwana 3 wani gari, duk ƙasar za ka yi ma daman tahiyar ta kwana 8 ta. In ba ta kwana 8 bace ko 9, haka dai za ka kai mata hini, haka za ka ci gaba da wannan ƙasar ɗin iya adadin waɗannan kwanukan da ka zana na balaguronka.
Okay.
Malam ya fahimce ni?
Madalla, tambaya ta biyu, Shek.
To ina jin ka, malam.
Na gane, Shek. An gane. Jazakumullahu khair.
Na'am.
Tambaya ta biyu.
Na'am.
Tambaya ta biyu ita ce.
Na'am.
Kaman wajen alwala. Sai aka yi wani aiki na likita haka, ko wani filatar ya ruhe gurin wani.
Na gane, na gane, na gane. Na gane.
Yawwa, shi dai ne ake so ga.
Oh, abin da ake nufi da wannan shi ake kira wudu'u jabira. Wudu'u jabira, alwala ta bendeji, shine in rauni ya samu mutum a ɗayan gaɓuɓuwan alwala, kamar hannu ko ƙafa ko a fuska. To abin da yake ayyanuwa a nan, in ruwan suna iya shiga a ƙarƙashi, ana zuba ruwa. Idan haka zai haifar mai da wata matsala ta ƙaiƙayi ko wani illa sananna, ana zuba ruwa na an samu matsala. To yanzu zai samu leda plastic ya lulluɓe asalin wannan bendeji har yadda ledar za ta zamo tamkar ɓangare ne ita ga wannan bendejin.
Na'am.
Sai ya yi wanki a samanta.
Okay.
An fahimta? Naɗa ta za a yi ta zama ya ɓangare har ta koma in an dibe ta, ta zama ɓangare ga bendejin.
Eh, sosai a
To in ta zama haka, to sai a yi wanki in hannu ne, sai a yi wanki a samanta. Wannan shi wudu'ul jabira. Haka za a yi zima ta fita.
Na'am, na'am, na'am.
To sai me?
Madalla.
Na'am.
Ya shi kenan.
To ina godiya sosai. To ina godiya. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Ina wuni?
Lafiya lumi, wa ke magana?
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ibrahim ne da Katsina, kwana biyu.
Oh, Malam Ibrahim Katsina. Na'am,
A gaba ta waya.
Ina godiya.
Tambaya guda biyu, Allah gafarta.
To, ta farko.
Ita ce, shin
Shin me?
Da safe sai kai ka ɗauki azumi, in an baka wani abu kana iya ci, halas ne zai yiwu?
In ka ɗauki azumi? Ba ban ji ba, ce ka ɗauki azumi.
Ne ko na farilla.
Eh.
Na ji wasu ƴan uwa suna yawo da zancen idan kana azumi, in ka je wurin wani maulidi na safe ko wani abu haka, an baka wani abu wani za ka iya ci ko da kaɗan kuma ka wuce.
Gaskiya ba haka ba ne, ba haka aka nuhi ba. Kai kace ko na farilla, ya za a ci kare azumin farilla? Azumin nafila ake magana. In kana da azumi na nafila aka gayyace ka walima, in aka baka abinci ba laifi ka ci.
Amma yanzu shi kenan kana Ramadan, kana azumin watan Ramadan, sai ka zo wurin walima a baka tuwo sai ka ci kai kuma? Ya aka haka?
Sai na biyu.
To menene?
Shine na ji wata malama ko wani malami zan ce yana bayani akan a aƙida, kar mu damu da abin da ya shafi aƙida, tunda yanzu duniyar kafirci ta yi haka akan musulmi, mu manta da magana aƙida, mu haɗu kai kawai a tafi tare gaba ɗaya, kowa ya zama in ka tsaya ga aƙida za ka iya zama abin tuhuma gurin Ubangiji ranar gobe kiyama.
Gaskiyar magana, ban tunanin malami zai iya faɗin wannan. Duk wanda yake alimu arrabbani, ban tunanin zai iya kiran al'umma ga su bar aƙida. Domin matakin farko na ginshiƙin addini shine i'tiƙadi. Ban sani ba mai maganan ɗan Shi'a ne ko ahli sunna. Ya zama duk abin da zai zamowa, ba yadda za a yi kana mai addini babu i'tiƙadi. Don haka dole ya zama cewa kana da aƙida ta gaskiya da kuma mazhaba ta gaskiya. Babu wanda zai iya tsira gaban Allah ba da waɗannan ababuwa ƙwara biyu ba. Sai ya zance i'tiƙadin ka ga Allah, i'tiƙadin ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, i'tiƙadin ka ga a'immatul athhar, alƙiyama, adalcin Allah yana da kyau. Ya zama cewa kuma yadda kake yin ɗarki, alwala, sallah, azumi, ka yi muwafaƙa da karantarwar iyalan gidan manzon Allah. To daga duk wata da'awa ko wani sauti mai cewa a rabu da mazhaba ko kuma gar a yi tarkizi akan aƙida da mazhaba, da'awar ɓata ce, ga kowa ta fito ɓata ne. Idan ka bar wannan, me za ka yi?
Alhamdulillah.
To ina godiya, sai me kuma?
Alhamdulillah.
To ina godiya, to na gode sosai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Allah ya kara malamin mu, ina wuni?
Alhamdulillah.
Kana magana da dan uwanka, masoyinka lamba ɗaya, Sani Ahmad Potiskum.
Malam Sani Ahmed Potiskum.
Insha Allah.
Barka da warhaka. Ina sauran 'yan uwan?
Dan una nan.
To, a gaida man su. A gaida man su.
Insha Allah ya malam, akwai tambaya ɗaya da ƙarin bayani ɗaya.
To ina sauraren ka.
Na ji wannan Nasibi Musan Kaduna, na ji yana wata magana. Game da yana cewa muna cewa manzon Allah ya rayu da sahabbai munafakai. To kuma ya zama da shi ya yi sahabbansa wai ba munafakai?
Ban ji ba, ya aka yi mi?
Manzon Allah ya rayu da munafakai. Cewa Imam Ali kuma ya rayu shi ya zama wai mu ba ma ce ba ma faɗan munafikan da Imam Ali ya rayu da su.
A shi ka san wannan shashasha ne, bai san abin da yake ba. Ya je ya kalli, ya je ya ji tarihin bai, saboda yana ma abubuwa hawan kawara ne. Ina irin su Qais bin Ash'as. Ai sahabinsa ne, duk yaƙoƙin da ya tayi da shi aka yi, amma munafuki ne.
Nasibancinsa ne kawai.
A bai sani ba ne. Bai sani ba ne. Akwai su da yawa waɗanda munafukai ne tare da Imamu Ali da Abi Talib. Yadda manzo Allah yake da munafukai, shi mana da munafukai. Amma rigimar da muke yi ta kwan a karɓi munafucin Abubakar da Umar ta sa sai wani lokaci na ɗan kewayo ga waɗancan munafuka. Saboda akwai wasu manya da alimamai ana son a maido muna su aladdu ne, ana so a maida muna su raguna. Su ne muke ta rigima a kai. Ina ba ta ga bai ce ni. To daga bai sani ba ne, ba wanda ya ce sahabban Imam Ali tatattu ne, ba wanda ya faɗi haka. Babu wanda ya gayi wannan, shi ma yana da nashi munafukai, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da munafukai, haka shi ma ya rayu da su. Ina ba ta ga fahimce ni, irin su me yake da suna Khawarij. Khawarij menene? Ba sahabban Ali ne ba? Ai a rundunar Ali suka fita.
Haka ne.
Ai duka su ne. Waye ce Khawarij ɗan albarka ne, ɗan ƙwarai ne? Dan suna sahabban Imam Ali. Sun juya. Saboda wani abu ne, shi birkitacce ne, kai babba da kanka ne. Ruɗaɗɗe ne mai ruɗarwa, ɓatacce mai ɓatarwa. Shi kawai in ya fara badamniya bai san me yake fita bakinsa ba.
Kawai shirmammen mutum ne.
Nasibi ba?
Ai wannan shi aje, ai aje take ai.
Gaskiya.
To ina ji, sai mi?
Akwai aya a cikin Ali Imran wanda Allah subhanahu wataala yake cewa walaqad sallahu wa da wa tawsunan bi iznillah hatta idza fashiftum, har ƙarshen zuwa ayar, wa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu akhirah. To shine ake cewa a fasarar aya wai da manzon Allah ya kasa su biyu, su kuma a ƙarshen aya walaqad afa ankum, duka wai ya yafe musu wanda ya kasa su biyun wai. Ya ce da wanda suke son duniyan da wanda suke son lahiran duka Allah ya yafe musu.
Wato a wani abu da ba su gane ba, ita wannan waƙi'a, duk wanda ya halarci wannan da wanda ya yi gudu, Allah ya yahe musu. Amma abin da ake magana, inda ishkalin mu yake da ahli sunna, rudunsu. In ana maganan muhajiruna sai su ce da Mu'awiya. Su adadin sahabban da muhajirun ƙididdigaggu ne. Adadin ansaru ƙididdigaggu ne. In an ce as-sabiquna al-awwaluna, ba wai duk sahabi sabiquna al-awwaluna ba ne. Shine ba su gane ba. To hadisa ce da ta faru akan wata waƙi'a a baya. Suka yi gudu bayan sun yi wa manzan Allah alƙawali. Kowannen su nan da ya mubayi'a, ya yi mubayi'a ne akan rayuwar shi fansa ga rayuwar Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi. Ina ba ta gabance ni.
Na fahimta.
Kaga da suka yi mubayi'a, ba gudu ba ja da baya, rayuwar mu fansa gare ka, za mu yi ma da'a ga abin da ran muke so da wanda baya so. To sai aka je wajen yaƙi. Da aka je wajen yaƙi, ana yaƙi, sai abin ga ya canza. Likafa ta juya, sai ya zama kafirai suna mamaya akan muminai. Marmakon a dake a kare annabin rahama, sai suka yi gudu suka bar annabin rahama tsakiyar maƙiya. Shine Allah yake cewa walaqad sadaqakumullahu wa'adahu istuhsunahum bi iznihi. Wallahi lalle ne Allah ya gaskanta muku alƙawarin da ya muku na nasara, sai da kuka dinga kashe maƙiyanku da izinin Allah, hatta iza fashiltum, haka kuna cikin nasara sai da kuka yi fashal, ma'ana kuka bar umurnin da mai shugabanku ya bar muku, manzon Allah. Wa tanaza'tum fil amri, kuka yi jayayya a cikin al'amari, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, kuka saba bayan Allah ya gwada muku abin da kuke so na nasara. Sai Allah ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Daga cikin ku akwai masu son duniya, daga cikin ku akwai masu son lahira, kaka so biyu ne. Sai Allah ce summa sarrafakum anhum, sai Allah ya juyar da ku daga wannan nasara da kuke yi akan mushrikai, sai Allah ya juyar da kuwa liyabtaliyakum, dan ya jarabce ku. Walaqad afa ankum, lalle Allah ya yafe muku kan wannan kuskuren. Wallahu zu fadalin alal mu'minin, Allah ma'abucin fadala ne akan mu'minai. Kaga a nan me ake magana? Akan wannan waƙi'an ake magana. Haka ne ko ba haka ba?
Yana abin da ya faru ne.
To sadda aka yi haka, Muawiya na nan? Ina tambayan ka.
Baya nan.
Muawiya na cikin waɗanga da Allah ce walaqad afa ankum, misali, yana ciki shi?
Baya ciki.
Abu Hurairah na nan?
Baya ciki.
To me ya kawo shi ka ce yana cikin wanda Allah ya yahe musu duka?
Kai.
Yanzu ka gane inda matsalar ne yake ko?
Na gane.
To saboda haka in ka koma ma ayoyin da suke yi magana, ka gane? Waɗanda Allah ya hana, waɗanda Allah ya hana yin gudu a cikin Alƙur'ani, waɗanda a cikinsu Allah ya hana a yi gudu a cikin Alƙur'ani, su ko sun sauka ne daga yaushe? Daga baya waɗannan ayoyi sun ga sauka. Waɗanda a cikinsu su Allah ya hana a yi gudu, sai an kai gudu.
Sai Allah ya ce wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum. Da ranan Hunain da yawan ku ya ba ku mamaki. Wannan yawa bai amfana mu komai, kuka juya kuna gudane. Kana fahimta na?
Ina fahimta malam.
To a ƙarƙashin wannan gudu da suka yi na ranar Hunain, a kawo mana inda Allah ya ce ya yahe musu. Ina wurin?
Babu.
Babu shi ko? To haka duk wanda ya yi gudu ranar Hunaini shi yana cikin wannan azabar Allah. Dan me? Wacce ne ya da Allah ya zarge su harko, afuwa ta zo baya. To ranar Hunaini wa?
Hunaini.
Ina ba ta kafince ni. Ai wannan waƙi'a ta ranar Hunaini baya take daga wagga, ai ita wagga da aka magana ta Uhudu ce.
Ta Uhud, eh. Wancan kuma tana suratul Tauba.
Waccan kuma ta Badar ce, waccan kuma ta Hunaini ta zo bayan ta Uhudu ne, haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To da aya da ta hana a yi gudu wurin yaƙi ta sake zuwa, da sun kai gudu a Hunain, ina aya ta ce Allah duk wanda Allah ya batar baka da maganin da zaka bashi.
Wallahi haka ne malam.
Saboda haka wayannan mutane su suna magana ne ko sun gina wata aƙida ce da ba ta yiwa. Dole sahabi ya zama adili ne. Ta ƙaƙa za a yi Mu'awiya ya zama adili? Ta ƙaƙa za a yi sali, ya za a yi, wani tudu za a hau ko wani kware za a hau irin Umar bin al-Khattabi ya zama adali wankakke ko Abubakar dan Quhafa? Ala ayi halin, wata aƙida ce wadda ba ta yiwa, kuma Qur'ani bai goyon bayanta, waƙi ɗin sahabbai ya nuna ba haka suke ba.
Gaskiya.
Sun kashe junansu. Annabin rahama ne ya faɗa ya ce la tarji'u ba'di kufaran, kar ku zamo kafirai a bayana, ya daribu ba'dukum riqaba ba'd, sashen ku ya dinga saran wuyan sashe. Kenan mi annabi ke nufi? A lokacin da haka ya faru sun zama mi? Ko baka ji ni ba?
Sun kauce.
A sun mi annabi cewa kar ku koma kafirai a bayana, ya daribu ba'dukum riqabal ba'd, sashen ku yana saran wuyan sashe.
Sun kafirce.
Alhamdulillah, to da haka duk sahabin da ya zo bisa zalunci ya kashe dan uwanai, wannan riwaya ta ɗabku kai ne, kuma shi ba a izzatun alal mu'minina ba ne, ba haka yake ba, azzalimi ne. Kamar yanzu irin Abubakar da ya kashe Malik ibn Nuwaira da Halid dan Walidu, wayannan azzalimai ne.
Tabbas.
Irin Muawiya shugaban Fi'atul Bagiya azzalimi ne. Irin Amr bin al-Asi wanda ya kama sahabin manzan Allah a Misira Muhammadu dan Abubakar ya kashe, bayan ya kashe shi ya kasa gawan jaki ya sa sahabi ciki, sahabi ya ƙone shi da wuta. Dan dai kana da gigi wawa ka ce wai duniya aljanna ne, aljanna wata. Ana shiga malam.
Eh, malam.
In kana son shirme da haura ga duniya suna ta aure.
Wallahi haka ne, wallahi haka ne.
Sahabi radiyallahu anhu ya kashe sahabi radiyallahu anhu.
Allah wai Allah ya wai wannan wai wannan Allah ya bai so ya sa.
Ya yi malam. Akwai wani tambaya ne?
Eh, malam, wallahi babu. Eh, Barka.
To muna godiya.
Muna karuwa, Allah ya kara ma tsawon rai malam.
Na gode a cikin ɗa'ar Allah, na gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sai ka sake kira, shekuna. Sai ka sake kira. Ah, waila. Sai ka sake kira. Saut abin kiran ya makale. To saboda haka su mahangan ahli sunna akan adalar sahabbai mahanga ce mai matukan ban dariya. Abun ya zama kaman wargin yara. Zai zama addini ma zai zama cewa kawai wasa ne kenan. Dan ba yadda za a yi Allah ya aza dokoki wa'in suke haɗaɗɗun dokoki ga mutanen farko da mutanen ƙarshe, a samu wani ya yi karan tsaye ga wannan doka, amma shi hukunci bai hau kai ne ba. Dalili kawai shi sahabin annabi ne. Wannan ai gigita ne, wannan ai hauka ne, wannan ai rashin sanin, rashin mutunta hankali ne, rashin mutunta hankali ne. Saboda haka duk wanda ya aikata kyakkyawa zai ga kyakkyawa, sahabi ne ko ba sahabi ba. Ko aikata mummuna zai ga mummuna, sahabi ne ko ba sahabi ba. Ba ruwan Allah da cewa wai ka zauna da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, ka yi abin da ka ga dama, ƙarya ne. Ba a ba wannan dama ba, ba a ba wani ba wannan dama. Saboda haka kuma waƙi'i ɗin sahabbai ya nuna mana ba a ba su ba. Suna da riwaya suna ce wai waye sanan da kai ko Allah ya yi linƙaya ga mutanen Badar ya ce ku aikata abin ku ga dama. Sai kuma muka samu wa'insu sahabbai suna hukunta ahlul Badar ga laifukan da suka yi. To eh, haka yana faruwa ɗayan biyu, ko dai wannan sahabin ya zalunci wannan babadarin, dan wanda ya je Badar an ba shi dama ya yi shaholiyansa ya abin da ya ga dama, babu hukuncin Allah a kansa. Amma kuma mun samu wani sahabi ya mai haddi. Kaga in hakan ya faru, wannan sahabin azalimi ne, ko a'a, dama dai ba a ba kowa wannan daman ba, domin jagoran tafiyan gaba ɗai, wanda a ɗan gatan Allah, wanda fi kowa kusaci ga Allah, wanda Allah fi so a cikin duk halittunsa, shine annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Ba abin da yake lizanta sai bin dokar Allah. Ba a ba annabin rahama sallallahu alaihi wasallam daman yayi duk abin da ya ga dama ba, sai wani abokinsa da ya rayu tare da shi, shi za a ba dama a ce duk abin da ya ga dama, babu hukunci a kansa, in yayi laihi ba ma iya faɗa. Ƙarya kuke yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, ko ka canza inda kake tsaye in kana jina. Akwai matsala ga layin ka kenan, wannan ɓangaren ka ne. Eh, har yanzu kiran bai yiwu ba. Ka canza inda kake, yana iya yiwuwa yalla ai nasara yayi. Ka sake canza wuri. Eh, sake sake inda kake. Na'am. Tana iya yiwuwa insha Allah. To saboda haka wannan aqidan su na adalatu sahaba ruɗu ne kawai da shirme. Ruɗu ne da shirme. Babu yadda za a yi ka ɗauko taskiya ga mutum sama ga mutum miliyan, sama ga mutum 100,000 da wani abu, ka ba su taskiya da mujarradin sun zauna da manzala sallallahu alaihi, amma ga sunan su tsakanin su sun kashe juna, wannan ya zalunci wannan, wannan ya zagi wannan, wannan ya kashe wannan, ka ce wai duk ɗan aljanna ne dan kare na mutane. Ta yaya haka zai yi wa? Amma abin da sahabi ya yi ya zama shi bai da laifi, kai in kayi kai ɗan wuta ne. Wannan shine adalcin Allah? Kaman wani hukunci irin na demokradiyya irin wannan da za a samu wani rigar kariya yana saman doka, in yayi wani abu ba ya kai ne kotu saboda kujera tai. Me bambancin da irin wannan son rai irin na zamani na gwamnatin demokradiyya ko nizami na system ɗin demokradiyya? Kai gwamna ne ba a iya kai ka kotu, ko kai kaza ne ba a kai ƙararka da abin da ya kama da wannan. Shikenan sai kana sahabi sai ya zan duk abin da kai baka da laifi. A'a jama'a, wannan ba haka ba ne. Saboda haka duk wanda ya aikata kyakkyawa zai ga kyakkyawar kiyama, sahabi ne ko ba sahabi ba. Ko yi mummuna zai ga mummuna ranar kiyama, sahabi ne shi ko ba sahabi ba. Babu wani mutum da Allah ya ba dama ya abin da ya ga dama, ƙarya ne. Inda za a ba wani mutum wannan dama, to da Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. In akwai masu bi mai da wannan dama, da iyalan gidan annabta ne darkaka. Amma tun da Allah bai ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan dama ba, bai ba iyalan gidan annabta da su ne alin madaukaka ba, wa'anda lokacin da Iblisu la'antullahi alaihi yayi wa Allah rashin ladabi, yayi wa Allah rashin kunya, ya ƙi sujuda wa annabi Adam alaihi salam, Allah yake ce masa: "Istakbarta am kunta min al'alin?" Iblis, kayi girman kai daga yin sujuda wa Adam, ko kana daga cikin maɗaukaka ne, manzan Allah da iyalan gidansa? In cika ne da daraja da kima, ba irinsu a halittuna. Kana cikinsu ne? Iblis ya san baya cikinsu. To inda akwai wani cikakke ɗan adam Wanda Allah zai ma irin wannan, to da annabi ne da iyalan gidansa. Amma ba yadda za a yi a samu Abu Huraira ya zauna yana sharara wa annabi ƙarya, ya yi ma annabi ƙarya sama ga 4,000 da wani abu, a ce wai duk ya ci bilis, wai Abu Huraira duk ga ya rikita addinin Allah, ya gigita jama'a, a ce wai kawai ba wani abu. Ga Muawiya dan Findu kafiri ya karkashe masu sallah, ya kawo cikas ga addinin Allah. Annabin ya kira shi shugaban bi'atul bagiya, ka ce radiyallahu anhu kai dan kana maƙiyin Allah. Annabi ya zage shi, kai ka yabe, wai addini kake yi, kai ka san addini, kai ka san Allah, kai ne ka san girmama sahabi wanda ya girma annabi yake girma, wanda ya rabita da annabi rahmat sallallahu alaihi wasallam. Alayya halin waɗannan aqida ne wanda ba za ta iya yiwuwa ba ga duk wanda yake mai hankali, ya san cewa ba zai iya tabbatar da dalili ba naqli ko aqli akan adalan sahaba gaba ɗaya. Mun yarda mu kan mu ba wai mun ce dukkanin sahabbai ba na gargaro ba ne, mu ban faɗi haka ba, amma abin da muka faɗa ɗin nan akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Waɗansu ƴan aljanna ne, waɗansu ƴan wuta ne, waɗansu muminai ne, waɗansu munafukai ne, waɗansu adalai ne, waɗansu azzalimai ne. Saboda haka waɗansu a ran kiyama ƙadangarun wutan jahannama ne, waɗansu kuma sun zarta mala'iku a cikin daraja da kima a gun Allah ranar a aljanna. Wannan shine itikadin mu ga sahabbai. Da haka kuma haka za mu rayu, kuma ko ka ƙi wanga aƙidan, to ƙin ta ko ɗai kai dan baka da dalilin zaka iya tabbatar muna imanin Muawiya, baka isa ba. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ka yi ta fama, wa ke magana?
Malam Ɗanjuma ne daga Bauchi.
Malam Ɗanjuma daga Bauchi.
Malam, muna lungu ne, shi sa Allah yana ta fama malam.
Ai na gaya maka ka canza waje, na lura da haka.
Ya na canza gurin malam.
To insha Allah ina jin ka.
Malam, ina da tambaya biyu kamar haka malam.
To na ɗaya.
Na ɗaya, a ɓangaren abubuwan da suke ɓata sallah. Kamar kira haka wanda muke sakawa.
Kamar me?
Kamar kayan da muke sawa, kayan haka na sawa. Kayan jinsin mu maza da mata. To shi in yana jan ƙasa, kamar in ya taɓa ƙasa, ya taɓa najasa. Kuma yana ɓata sallah.
To malam, ka san ita ba a yin sallah da najasa. Idan ka ce kaya ya taɓa najasa, to ai magana ya ƙarasa. Kenan a tsarkake wannan najasa kamin a yi sallah. To sai me?
Malam, sai akan sama yake tambaya, akwai wanda yake tambaya mar akan sararin samaniya.
Sararin samaniya wannan?
Eh, ta sama wanda muke da ita, wanda Allah ya halitta sama.
To me yake tambaya akai?
Wai malam, muna ya tambaya ne akan cewa wai kamar yadda ƙasa take da hawa da gangara, wai sama ita ma haka ne.
Ba tambaya ne ta irin wuraren da baka zo ka gano ba, amma ilimi yana tabbatar da waɗansu abubuwa. Kana ji na da kyau?
Ina jin kamar.
Saboda haka babu wani dalilin da yake iya cewa wai sama na da wani abu gangara, hawa da gangara.
Irin wa'annan wurare yanzu tambayoyi ne masu ma'ana, masu amfani muke samu, waɗanda za su amfanar da al'umma, ba kai ɗaya ba da kai tambaya ma, ya zama har waɗansu za su iya amfanuwa da irin nau'in tambayan da ka yi. To Allah subhanahu wata'ala ya yi muna jagora. Insha Allah, kamar yadda nake gani ko kuke gani kuma ga me yake da suna? Oh, ba sauti. Ma'awa Shajar yana ce mini ba sauti. Ku tabbatar min da hakan ne. Ba sauti, haka ne? A tabbatar min. Salamu alaikum. Shehu Royal. Ma'awa Shajar yana ce mini ba sauti. Haka ne, ba sauti din? Ok, Ma'awa Shajar, kaman za ka magana yanzu, akwai sautin yanzu? A ya dawo. To, kama akwai na'urar nan tana fuskantar wani matsala, na lura da haka. Yanzu na lura tana. To fa.
Tabbas ilahu ya yi magata.
Yanzu ana ji?
Ya ba ku buri nake na ririta ta. A mimbari na kan ɗaga murya.
Ana ji yanzu?
Ba ma ka yaɗan gata. Rana ta raina tafin hannu.
Ba sauti.
Ta ba a fata.
To fa.
Ko da cikin dubun makiyan ku, in an taɓa ku sai na kata.
Shehu Royal baya kusa? Ya ƙara ɗaukewa, in ji Abbas Umar Uba. Har yanzu ba a ji, ina so a tabbatar min.
Ilahu shi ka zaɓin goga ko da a duniyar dabbobi. Liman ga duniya ɗan Musa.
Salamu alaikum.
Ilahu kowa ya bi. Tsari ga firgicin zamani, kowar riƙe ka shi ne nawa. Na jinjina ga hujjar Allah, ga wanda ya fi sarrafa baiwa. Imam Rida wali.
Ba a ji har yanzu? Ok, ya dawo. To, yau kenan kuma wannan jarabawa aka sa haɗu da ita ta rashin sauti. Ya fita daga cikin sai ɗara na gaskiya. Amma in ya koma ɗaukewa, za mu ɗau wani mataki yanzu mu gani. Tana yiwuwa na'urar da muke amfani da ita ne.
Tekun sani madafar bayu, kai ne ka warware shubuhohi, kogi matattarar alkhairi, hujjar ilahu kin cika ƙarhi. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar
Ya dawo?
Okay. To, insha Allah.
Tafkin gidan ku shine tafki, kowa ya sha shi baya kuna. Ya garkuwar azabar Allah, kowa ya bi ku baya kuna. Balla muni na sanna huta dan zuciya ta.
Okay, alhamdulillah. To yayi, sai masu kira yanzu kawai insha Allah.
Imamu karkabar ni a rana. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata. Mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ko na gaza a fannin waƙa, sautin ga bai yi ma daidai ba. A bari ka kawo madadi, ban mandiki ba zan wasa ba. Na sha karo da 'ya'yan Hindu, biraruwan ga masu ta'asa. Anidiya mun.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da dare.
Barka, alhamdulillah. Na'am. Wa ke magana? Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana? Wa ke magana? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Muna jin ka. Wa ke magana? Wa alaikum salam. Muna jin ka mu. Ko baka jina ne? Ni ina jin ka, na gaya ma ina jin ka. Wa ke magana? Ya Allah, ni ina jin ka. Tana yiwuwa kai ne baka ji na, ni ina jin ka. Okay, Malam Misbahu daga Bauchi. To. To, ina jin ka, Malam Misbahu. Oh, layin da ya tsinke ƙarshe. Muna jin ka, Malam Misbahu, kai ne baka jin mu. To shi sa muna yana ta maganan cewa wa yake magana, a ka shigalta da tambaya ta, kana ji na, ina jin ka. Ni ina jin ka, kai ne baka ji, tana yiwa matsalan sabis ne. Ni ina jin ka. Na'am, insha Allah. Ina fatan dai sautin bai sake ɗaukewa ba in Allah ya yarda. Ina fatan haka. Ina fatan sautin bai sake ɗaukewa ba. Malam Misbah, sai ka sake kira. Ko da ka kira muna jin ka mu, amma baka jin mu. Kenan an samu saɓani ne na kuma ɓangaren ka kana da matsala na internet. To Allah ya yi muna muwafaka, Allah ya yi muna jagora. Number kira ɗin ga nan kafe da Sheikh Royal ya kafe insha Allah. Allah ya iya muna.
Ilahu yayi magata. Munafukan ku sun mun illa, sun mun kazab, su na yi min yarfe. Ya Rabbana ka yi min sabis don inda ke da ɗanin ƙarfi. Bataliyar su kaf na shaida ilahu.
Ok, ina gaisuwa Nasiru Usman Dan Baba, na gode sosai. Ma'awa Shajar, na gode.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ai gaskiya idan ka santa, gaya mana ka ko bai so ba.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Kana magana da Nasiru Ahmad daga Kano.
Malam Nasiru Ahmad daga Kano.
Ɗan ƙaramin ɗalibin Malam Ismaila.
To ina godiya sosai.
Tambaya ce nake da ita.
Allah ya sa na sani, na'am.
Malam, mutum ne yake mabiyi imamai.
Na'am.
Ma'ana to sai ya je interview haka. Amma zai shiga wata makaranta. Sai aka tambaye shi to su waye ne
Kalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. To kuma sai ya faɗi waɗannan tsinannun Allah ta'ala. Kuma a matsayin shi na Jafari. Sai kuma tambaya ta biyu. Shi ne ya je ya shiga masallaci. Kowa masallacin ya kama hannu. Sai shi kuma wai nauyi yake ji ya sake hannun shi, sai na ce to wannan kuskure ne, amma ina da malami, insha Allah zan tambaye shi.
To.
Ya kawo matsalar da ya ce insha Allah ina da malamin da zai warware ta. Haka yana gefe na.
Na farko abinda yayi na farko na amsa tambayoyin suwaye ma khalifofi, ya zana Abubakar da Umar da Usman da Ali, ina ganin kawan masu makarantan ahli sunna ne ko? Sautinka yana tsinkewa. To, tana yiwa yayi ne saboda ya ci jarabawa. Wannan ba itikadi ne na ba. A'a, yalla akwai wani makaranta ce zai yi intima'i zuwa ga makarantan, kuma makaranta ce ta ahli sunna, ko a'a dama karatu yake a makarantar, kuma ana karantar da shi ne a bisa manhaji na ahli sunna. To kaga anan idan ya ba da amsa cewa halifofin manzo Allah sallallahu alaihi da Imamu Ali ne da Hassan da Husaini alaihi musallamu, nan gunsu ya faɗi jarabawa, ko ba haka ba? To zan barka tun da baka ji ba mijinka sosai ko layin kana da matsala, ka saurari amsa daga baya. To saboda haka tana wannan da yayi ne domin cin jarabawa a makarantar ahli sunna. Wannan bai da iskali, ba itikadi ne na ba, ba abin damuwa bane. Wannan yana tuna mini wani ya taɓa bani labarin wani abu da ya faru kama da haka. Amma shi abin da ya faru irin yawon nan da lokacin Saudiya ke yi, a zo ana yin daura a ɗauki ɗalibai akan Saudiya. To shine aka zo aka sa su ɗaki aka ba su jarabawa. Daga cikin jarabawan akwai tambayar da aka yi cewa su waye halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi. To shi wannan ɗan shi'an sai ya amsa, suka yi sa'a, ba rashin sa'a ba, akwai ɗan shi'a a wurin. Sai ya amsa tambaya irin wadda ake nema ta a ci jarrabawa a wannan daura, ya rubuta Abubakar da Umar yadda suka sani. Na bar zancen layinka, da baya ka ji abin da muka faɗa. Sai daga baya kuma ya canza rubutu, sai ya rubuta halifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Zan tsaida ka, kwaramniya ta yi yawa gaskiya, ba mijinka. Kaji ba? Na'am, sai ya rubuta halifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yardaddu su ne Imamu Ali da Hassan da Husaini, sai jero a'imma gaba ɗaya. Kenan takarda biyu rubuta. Ɗaya ya rubuta ta amsa wadda ake nema a daurar ya iya wucewa ya je Saudiya. Ɗaya kuma ya faɗa musu gaskiya ta ga waɗanda halifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Da aka haɗa takardun jarabawa sai aka samu takarda guda ta hau. Takarda ɗaya ta hayo, kuma wannan takardar da ta hayo kenan wani rubuta biyu. Ya ba da amsa can ta jarrabawan da yake nema ya ci guda, kuma ya faɗa musu gaskiya. To shine maluman sun ka tattaro duk waɗannan da suka zamna, me yake da suna, wannan jarabawa, suka musu dogon wa'azi, aka tsoratar da su akan shi'a, dan an gane akwai ɗan shi'a. Yace kai ƙarshe dai gaba ɗaya watsar da su wanka ba ɗaukowa ba, dan ba a gane wa adda takardar ba. Daga ana tsoron a ɗauki wani ɗan shi'a ne, sun ka watsar da su gaba ɗaya ba ɗaukowa ba. To saboda haka irin wayannan ba iskali bane, ba itiqadan bane, a bisa aqida kake yi, ba bisa ga aqida bane. Magana akan cewa masallaci ya shiga ya suke kowa ya rungume hannu ya rungume, babu dalili. Wannan ba taqiyya bane, ba dalili bane.
Wannan bid'a ne, kuma mu a gunmu ba wai karhanci ba ne, yana ɓata sallah ne. Babu dalilin zai sa ka zo ga irin wayannan wurare da ba na taƙiyya ba, garin ku, ƙasar ku, ba ma mai iya hararar ka, kawai ka rungume hannuwa. A wannan tsoro ne, taƙiyoyi ne irin na mutanen mu yau, irin na maslahohi na duniya. Ni kaza ne, in ne kaza maslaha ta duniya za ta taɓu, ba na aƙida ba, ba na addini ba. Saboda haka ba a yin irin waɗannan abubuwa da sunan taƙiyya, ba taƙiyya ba ne. Yadda sun ka rungume hannu ka saki hannuwanka, laisa illa. Su kansu akwai saɓanin mazhaba a gunsu. To da wani dalili ne na ka saba musu a mazhaba da aƙida ba za ka gwada musu ba a wajen sallah? Ka rungume hannuwa, ka san yin haka yana ɓata sallah, bid'a ne. Babu dalili akan wannan insha Allah. Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barka da
Barka ka dai, wa ke magana?
Misbahu ne daga Bauchi.
Malam Misbahu, ka dawo. Malam Misbahu. Akwai matsala har yanzu, Malam Misbahu.
Na malam, ya gajiya, ya?
Alhamdulillah, alhamdulillah. To menene tambayan Malam Misbahu? Na'am.
Yawa malam, kamar a cikin wayannan wanda suka yi mulkin bayan Annabi, ana wannan sarkin Umar Abdulaziz. Na ji wayannan masu wa'azin Ahlus Sunna sun ce wai bayan Annabi babu wanda ya yi mulki na adalci kamar shi. Nake cewa to me gaskiyar, zan tambayi malam me gaskiya.
Ina da karatu da za mu yi a kai ne in Allah ya yarda, a cikin bayanan da nake yi akan bidi'o'in Banu Umayya da kuma jagororin Banu Umayya a ƙarƙashin tafsiri ɗin ayan wa ma ru'yal lati arainaka, wa ma ru'yal, aya ta 60 suratul Isra. Dan haka za ni yi karatu a kansa, amma in akwai abun da yayi taƙarib, neman kusaci tsakanin Banu Umayya da Banu Hashim, ya hana zagin Imamu Ali, wannan gaskiya ne. Amma munkharifi ne, ya tabbatar ga Imamu mina cewa Umar bin Aziz ya kasance mutanen ƙasa ƙasa na mai kuka, suna ganin shi mumini, amma tsinanne ne gun mutanen sama. Wannan za ni je magana akan sa in Allah ya yarda. Nagode. Sai me?
Yawa, to sai tambaya guda ɗaya. Ko wani malamin Ahli Sunna a nan Najeriya wanda na ji yana magana akan mazhabar Jafariya, to kuma na a alamun dai da na ji kaman dai gaskiya dai bai yi karatu akan abun ba dai, yana faɗa kamar san ransa.
Me yake faɗa ne?
Yawa, na ji yake cewa duk zagaye-zagayen shi dai akan cewa Jafariya ai Imam Jafar Sadiq alaihi salam shine kirkiro da asalin Jafariya, ba daga can wajen iyayensa bane. Abin da yake so ya ce kenan.
To in ban yi kuskure ba, na ɗan tsayu ga wata magana da Prof Makari ya yi game da wannan mas'ala, ban sani ita ce. To abinda ni fahimta, Prof Makari duk ran da zai yi magana akan Shi'a ilimi ne gwabciya yake yi. Kuma a wannan wurin da kansa ya faɗa, kuma na yi mamaki da ya ce bai san Shi'a ba. A ya gai. To kaga tunda ko bai sani ba, sai abin da ya ji sama sama. Kaga akwai gibi, akwai gibi. Ba yadda za a yi abin da baka san shi ba ka ji shi sama sama kuma ka yi bayani akai ne. Abin da ya dace da malam a lokacin ya ce bai san Shi'anci ba kawai. Tunda ya yarda ya faɗa bai sani ba, ce sai abin da ji sama sama. Mazhaban Shi'a mazhaba ce daga annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, wadda ta zo zuwa ga Imamu Hassan al-Mujtaba, ya miƙa ta ga Imamu Husaini salamullahi alaihi, Imamu Husaini ya miƙa ta ga Zainul Abidin alaihi salam, Zainul Abidin alaihi salam ya miƙa ta ga Muhammadul Baqir alaihi salam, Muhammadul Baqir ya karantar da ita ga Ja'far Sadiq salamullahi alaihi. Me yasa ake kiranta Ja'fariyya? Bayan da Banu Umayya suka yi babakere akan mulki na khilafa Islamiyya, sun saka maƙiyansu lamba ɗaya waɗanda suke faɗa da su, su ne Banu Hashim. Kana fahimta? Sun rufe duk wani ilimi na Ahlul Baitin Nubuwa, sun ƙirƙiri malumman da kai musu ruwayoyi da suka ga dama.
Sun ƙirƙiri malumma na mazhaba waɗanda ke musu fatawoyin mazhaba yadda suka ga dama. Al'umma ba a bata dama ba ta san fiƙihun iyalan gidan annabta wanda shine na original ɗin. An yo na bogi, an biɗi 'yan gada-gada an ba su sun tallata sun yaɗa. Sai wani dauri ya zo ga Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi, wanda aka samu a wannan lokaci daular Banu Umayya ta faɗi, daular Abbasiyya ta zo, ita ma tana cikin hayaniya. Faɗan da ake yi da rigingimun da ake da tawaye nan da can, sai ya ɗauke hankalin gwamnati daga yaƙan imamin Shi'a Ja'far Sadiq alaihi salam. Ba a sa shi ƙarƙashin muraƙaba ba ko iqamatul jabariya ko a saka jami'an tsaro na muraƙaba ce da aka masaura. Sai ya samu dama a masallacin babansa Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi, ya baje kolin riwayoyin da dukke gidan manzon Allah da ba a sani ba zamanin mulkin Banu Umayya, ya baje su an kasan su. Fiqihun da addun kule ɓoye a cikin akwati, babu mai izgilin faɗarsa a zamanin Banu Umayya da wani ɓangaren Banu Hashim, su kuma dama maƙiya ne ga Banu Umayya har yau, duk da suna faɗa da Banu Abdul Muttalib, Banu Abi Talib. Sai ya samu dama ya bijiro da wannan fiqihu. Daga nan ne ya shahara da fiqihul Ja'fariyya, ba wai dan shi Ja'far Sadiq ne ya kirkire shi ba, karantarwar manzon Allah ce, karantarwar iyayensa ce, domin maganganunsu haddasni abi an jaddi ne. Kowane imami in zai magana yana cewa babana ya bani labari, babana ka baban shi ya bashi labari, sai zuwa ga manzon Allah, daga manzon Allah zuwa Jibril, daga Jibril zuwa Allah subhanahu wataala. Malaka fahimce ni? Kenan ba wai Jafaru Sadiq ne ya kirkiri mazhabar ba kamar da Prof yake wahami. Na saurare shi, amma ban yi mamaki ba ga waɗansu mawaƙi ne a baya, irin rudun da ga yana yi a baya game da shi'anci. Duk da zai magana a shi'anci sai ya kwafsa. Na saurare mu da yawa da yawa, akwai hirarrakin da har gidajen rediyon ko dai Jamus ko mi suka yi da shi, duk ba yana faɗin abubuwan da ba haka suke ba game da shi'anci. To kuma a wanga club ɗin nake magana ya faɗa, yace bai san shi'anci ba sai abin da ji sama sama.
Gaskiya ne.
To kaga yanzu ni in zaka tambaye ni wani abin da na san ban san shi ba, zan ce maka ban san shi ba. Amma ban shiga magana abin da ni rige ni yanke hukuncin ban san shi ba. So amma bai dace ba irin wannan wurin da yake da matsayinsa a cewa bai san shi'anci ba. Ya kamata ko bai shi'a ya san shi'ancin, kamar yadda ba ma sunnancin mun san shi. Mazhabar su da aqidar su mun santa, ba illa ba ne, mun santa. To zo da haka wahami ne na Prof da yake ganin cewa mazhaban Jafariya dan an dangana ta ga Jafar Sadiq, wai hakan yana nufin shi ya samar da ita. To in ma Jafar Sadiq ya samar da mazhabar, duk da ba ya roshe ta gaba ɗaya ba ne, ya nuna ba mazhaba bace, in ban yi kuskure ba, in ba zan namance ba. To in ma hakan ne, shin shi Jafar Sadiq bai cancance mazhaba ba ne? Buzuzu Maliku yayi mazhaba an gabe shi, balantana Jafaru Sadiq dan manzon Allah. Abu Hanifa mulhidi zindiki yayi mazhaba aka karɓa, duniya na bauta Allah ta har yau, bale dan gidan manzon Allah, in dai banda duniya ba ta son gaskiya. A zo a faɗa mana shin ilimin da ake yi a zan jagororin mazhaba ba su da shi ne su? In addini ne da cikan nasaba da asali ake so, shin ba su da shi ne? Me yasa al'umma ta guje ma mazhabar su, ta ɗauki mazhabar su mazhabar ɓata, amma kuma mazhabar Abu Hanifa da Shafi'u da Ahmad dan Hanbali da mazhabar Malikiyya su ana iya bauta Allah da su a duniya, ran ka sake kana tsammanin ka sabke zimman da ke kanka, ran kiyama wai aljanna zaka je.
Saboda haka Allah cikin malam, ni nasiha da nake ma yan uwana shine kar ka yi faɗi abin da baka sani ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma duk sanda ka hau wani karaga katuwa irin wannan, to bukatun al'umma zuwa gare ka suna da faɗi, ba na iya inda kake ba ne, ana tsallaka boda. To ya kamata a ce ka zagaye duniya.
Gaskiya.
In an ma tambaya akan Kiristoci, ka san abin da wani abu da ka sani. In an ma tambayan Yahudanci, ka san abin da ka sani fadalan daga addininka. Amma kana irin wannan mauƙi a tambaye shi an ce baka san sai abin da ka ji sama sama, wannan ai ba dalili ba ne, kuma ka ci gaba da bayani akai. Wannan ganganci ne, wannan ganganci ne. So da yawa duk in zai magana akan Shi'a sai ya kafsa, bai cika faɗin abubuwan da haka suke ba a duniyar Shi'a. Amma kuma ya ce bai sani din ba, amma dai illa ne a ce bai sani ba din, illa ne.
Gaskiya ne, gaskiya.
Aw, insha Allah. To akwai wani tambaya ne?
A na'am, shine dama, insha Allah.
Kawo, insha Allah, Allah ya muna jagora. Muna ga wani kawo muna dan sauran lokaci kaɗan, idan wasu tambayoyi sun zo falilahi alhamdu, insha Allah, wa illa kuma sai ya zama shine wannan kira ya zama shine na ƙarshe in Allah ya da. Gobe muna tare da ku a karatun da za mu yi akan maganganun a'imman mu akan fitintinun Siriya da kuma fashin baƙin masana akan fitintinun Siriya. In Allah ya yarda, gobe da ƙarfe 9 na dare za mu sake haɗuwa da ku yan uwana masu mutunci, mu yi bayani akan abubuwan da ke faruwa a Siriya da maganganu na gaibi da A'immatul Athhar alayhi salam suka yi magana akai, waɗanda in Allah ya so gobe za a iya gane meye mawqif ɗinmu da hangenmu da nazariyanmu akan wannan mas'ala ɗin ta abin da ke faruwa. Na'am, mutane da yawa sun yi ta kira na suna magana in je in yi bayani, in yi magana. Na ɗabi'a na ban cika azarbabin magana ba ga wani abu wuf guda lokaci ɗaya. Saboda haka bana gaugawa ga duka irin wannan mas'aloli ɗin, tunda in dai akwai rayuwa ɗin za mu zo mu yi bayani akan lokaci. Saboda haka wannan ma lokacin ne, kuma ba mu ƙure lokaci ba ma, insha Allah. Saboda haka in Allah ya sa ina raye gobe, yana da rai da lafiya, ƙarfe 9 za ni haɗe da ku a dai akan wannan shafi domin za mu yi magana akan wannan mas'ala ɗin in Allah ya yarda. Bisa ga duka alama muna da ƙarancin kira a wannan lokaci. Haka idan kirarunku sun ɗan dakata ne, to zai zama cewa wannan shine ƙarshen program ɗinmu na 55. Sai mun haɗe da ku program na 56 na filin tambaya da ansa. Amma ina ƙara tuna muku da cewa gobe in Allah ya kai mu da rai akwai wannan jawabin da za mu yi in Allah ya yarda. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul ɗaba Allahu awqatukum bi kulli khairin wa surur. Sai na sake haɗewa da ku insha Allah.
Keta dukkanin alfarma dan na kafe akan tawaye ga masu kin mijin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifinki, san ba a san ki sai kin girma. Domin isar Imam Aliyu na zo ki dankanin alfarma. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata mai gaskiya.
Malam Nura, ina godiya sosai.
Tabbas ilahu yayi magata, jirgin da ke fitan al'umma ko igiyar ruwa na ƙarfi.
Malam Mujahid Gombe.
Imam Musa Kazim, ka agaje ni na sha zafi. Tauraruwar gidan annabta, ku ne ka shirya duk ruɗaɗɗe a duniyar gaba ta makarku, inuwar gidan ku ce mai faɗi. Imam Rida waliyullahi.
Malam Nasiru Ja'far, Dakta, ina godiya sosai.
Mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Jin kai ilahu sirrin Allah, ka ba da lamuni gabarewa. Mai hadarin sani dan Musa, kowa ya barka ya zama wawa. Tun can azal a halayen ku, in kuma na ba ku na ba kowa. Kololuwar sani da daraja an ba ku wadda ta fita kowa. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin Ƙaunata mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Kule sito na ilimin Allah ko Jibril anan ya kabira. An ba ku tambarin annabta, komai ya ɓaci kuke gyara. Bakanike na gyara aƙida, ka saita mulhidai da nasara. Ranar muhawara sun kasa cilas su yarda kuke cara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙauna.
Eh, lalle Malam Muhammad Sani Zaria ya ɓace. Muna fatan dai Allah ya sa yana lafiya. Malam Mujahid, mun gode da ka tunatar da mu wannan ɗan uwan namu. Na gode, Allah ya sa lafiya lau yake.
Nake na ririta ta a nan bari na kan ɗaga murya in kan ba ma ka ya ɗan gata. Rana ta raina tafin hannu baya tare ta ba a fata. Ko da cikin dubun makiyan ku in an taɓa ku sai na gata. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ilahu shi ka zaɓin goga ko da a duniyar dabbobi. Liman ga duniya ɗan Musa, zaɓin ilahu kowa ya bi. Tsari ga firgicin zamani, kowar riƙe kashi ne nawa. Na jinjina ga hujjar Allah ga wanda ya fi sarrafa.